لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما بعد، manyan uwa da tijawan uwa, maza da mata, manya da yara, idan an zo wannan lasfika ba bakon muryoyi ba ne, muryoyi ne da kuka saba ji. Shi ne muryar nan na ƙungiyar nan na Majma'u Shabab Tijaniya, wannan da take ƙarƙashin jagorancin harkar Tijaniya da jagorancin Maulana Zaim harkar Tijaniya a Shaykh Alhaji Abdul Wadud radiyallahu anhu. Idan kun ji wannan murya ba wani abu ba ne, mun zo da saboda tunasarwa kamar da Qur'ani ya ce mana fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunasarwa yana kyau domin yana ƙara wa mu'minai tsoron Allah da samun nutsuwa a cikin ibadarsu. Na farko muna yi manyan wannan uba addu'a wanda suka gabata da manya da yara da mata da maza, Allah dukansu, Allah sa su huta. Wanda suke cikin halin rayuwa, Allah sa mu raka juna nisa. Wanda ba su da lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Idan ka ji wannan murya, muryar nan na Majma'u Shabab Tijaniya kenan. Sa'an yana da cikin tsarin da tafiyar da manya suka ajiye. Idan cikin wa'azin nan akwai abin da ya shige ma duhu, kana iya zuwa ka yi matsala, akwai kofofin matsala. Ko kana gida ne, kana iya fitowa ka hango, za a amsa maka insha Allah. Sa'an hawa yau ne muna ƙara tunasar da jama'a wanda ƙungiya ba don komai take wannan yawatawa ba, ko da don tunasarwa tsakaninmu da juna, wannan maudu'i ne mai zaman kanshi. Sa'annan duk inda aka ga banna yana tafiya ko batin suna ga janibin tarika Tijjaniya ko bai da Shehu Ibrahim, za a yi gyara. Duk inda aka shiga kai banna, za a yi gyara kitaban wa sunnatan. To ba tare da bata wani lokaci ba, za mu tunkari babban malamin mu a Sheikh Malam Ibrahim Abdulhamid, wanda da sani da Toro. Muhadara da zai muna muhadara na minti 10 a kan falalan Alƙur'ani. Saboda duk musulmi bai da wani abin da ya fi Alƙur'ani balle ya kai shi. Shi yasa duk wanda suke nisa su ba mu hankali, abin da ba gane ba ka zo ka yi matsala ko ka turo matsalar. Shi yasa kai tsaye za mu gabatar da babban malamin mu a Sheikh Malam Ibrahim Abdulhamid, Malam ya shirya da tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وشئت جعلت الصعب سهلا. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك.
Ina wani time nan ya kai ka taba shi.
Ya taƙaice ba za mu tsawaita ba.
Ba sani ba sabo.
Mu karatu da muka saba yi da ku kafin a fara ko manyan maluman su don karatu, muna lura da salloli da batun alwala. Da yau ya yi abin da za mu bari na 5 minutes ko 3 minutes ko shi ne batun sujjada na tilawan Qur'ani ya ake ko kuma ya tabbata wurin mutane masu sallallahu. Na farko, malama sun nuna mana cewa duk mutumin da ke karatun Qur'ani ya ga wani alama da aka sa na alamar sujada, ya kamata sujada. Amma wannan sujada nan sunna ne. Liman qara'a ayatul sajdati aw sami'a min tarihi, ga wanda yake ya karanta wani aya da sujada ke ciki, ya kamata sujada.
Wanda ya ci, wanda ya karanta wannan ayar nan, shi ma ya taimaka wa sujada. Kuma wannan ya kamata ya kasance kan alwala. Kuma sujada na Allah ne saboda Allah, amma da tashahhud ba a tahiyya ciki, ba kuma sallama ciki. Mutum na kabbara guda biyu ne: na farko zai su niyya wa Allahu akbar, in zai dawo kuma ya Allahu akbar. Wasu malama suka ce a kabbara ma uku ne ake yi ciki. Shine na farko shine inda za ka yi niyya, wa musamman takbiratul ihram, kamar yadda muka saba cewa kabbaran da ake fara sallah shi takbiratul ihram. Wasu ka ce tun da uku ne, to a fara da wani shi takbiratul ihram. Wa yustahabbu an yurfa yadaha yayin kama ya faru da yake kan sallah. Mutum ya kamata ya daga hannunsa ya Allahu akbar kamar yadda mutum yake fara yin sallah na farilla. Wasaniya inda al-hari ila sujud. Shi sujada da muka ce guda uku ga, amma an fi yawan yin biyu, shine wanda muka saba. Amma kada wani ya kamata ko ke cikin al'umma ko wani ya ce yayi kabbara uku, kana ganin kamar a na kabbara da ya fito na tilawan Qur'ani. A malama sun tabbatar ana uku. Shine na farko wurin kabbara da zai yi na farko zai niyya, na biyu lokacin da zai sujada nan ya kamata da sannan wasa isa inda rafi ya anhu. Na uku shine lokacin da yake kaka su wani sunnatun mu'akkada inda jamhurul fuqaha. Malama suka ce shi sujada na tilawan Qur'ani sunna ne mai ƙarfi gun tattaran malama. An samu hadisi ga Ibn Umar radiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra alayna al-Qur'ana fa idza marra bi sajdatin sajada wa sajadna. An samu hadisi ga Abdullahi da Umar, idan Allah ya tabbata a gare su su duka, ya ce wasu kasance suna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi na karanta Qur'ani, ya ci karo da wani aya da akwai sujada ciki, Annabi na sujada, su ma suna sujada shi. Kaga wannan an samu shahidi a wurin wannan hadisi, an samu shi rawahu Bukhari. Suka ce wai da lam yasul al-qari aw sami lam yarka, wai wanda ke karatu Qur'ani ya ga inda alamar tilawan Qur'ani yake, she bai sujada ba, ya wani ma wai bai laifi ba, bai da wani kurakurai, bai saba da wani abu ba, amma an so ne, bai da laifi. Walakin yakunu tarika lis sunna. Amma wani masu ce mai shin ya bar sunna ne, wa innama yahsulu bi tarki wajib. Idan mutum na yin laifi ne saboda abin da yake wajibi Allah ya dora mai, in ya bar shi lokaci yake laifi. Amma sunan tilawan Qur'ani ba wajibi ba ne. Ka karanta ka kai baka kai sujada ba, ba komai ba ne. Wasu tilawa laysa bi wajibi inda jumhur bi dalili ma rawahu Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu. Shi kuma an samu dalili ya kasance wani bai zama wajibi ba. Ya ce shi zai dogara da ya ce karatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam najma, ya ce ya karanta Qur'ani suratul Najm, sai ya kai inda akwai sujada gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yasjud, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sujada ba. In kun lura aya na farko, hadisi na farko da muka tace shi, Annabi ya sujada muka sujada muka shi. Wanga na biyu Annabi ya karanta bai sujada ba, muka sujada ba. Wato wannan yana nuna cewa akwai dama a sujada, akwai dama a bar sujada, bai zama dole. Wannan hadisin Buhari da wani wanga hadisi Buhari da wani Buhari suka rawaito. Wa suratul Najm bi akhiriha ayatul sajda. Kowa ya san suratul Najm ƙarshen ta akwai sujada, aya da na sujada. Wanda in mun samu dama muka koro muku ayoyi da ke gaba, in dama da rayuwa Allah ya samu a wani daban inda Allah ke cewa fasjudu walillahi wa suratul Najm ke. Mun kuma samu hadisi Allah ya samu Abdullahi Rabi'a bin Abdullah annahu hadara Umar radiyallahu anhu. Rabi'a ga dan Abdullahi ya zo ma Umar, idan Allah ya tabbata gare su, wa kara ala al-minbari yawm al-jum'ah suratul Najm. Shi Umar ranar Juma'a yana kan mimbari, sai ya karanta suratul Najm, ya kai inda ake sujada ga hatta idza ja'a sajda fa nazala wa sajada. Umar ya sauka kan mimbari inda yake ya sujada, wanda ke bin shi kuma suka bi shi sujada. Hatta idza kanat al-jum'atu qabila qara'a hatta idza ja'a sajda qala ayyuha an-nas inna lam nu'mar bis-sujud. Umar.
Tilawa. Amma kowane addu'a kai na subhana rabbiyal a'la, in kai sujada na tilawa ana karɓa, ba komai ba ne. Amma yana da addu'a wanda yake an samo shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Wannan hadisi kenan, wannan addu'a kenan da Annabi ya yi. Wannan rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. Wannan mai littafi yana da ce yana cewa wasu addu'a da yake wani bawan Allah ya yi mafarki yana karanta ayan Qur'ani. Ayan Qur'ani da yake karantawa, shi ya kai inda sujada yake, shi cikin bacci ke yake wannan maganganu. Da ya sujada, shi ya ga alama wata itaciya da ke kusa da shi, ita ma ta yi sujada da sujadarsa. Amma abin da zai ji itaciyar na fari, tana wasu addu'a, tana zance, tana wasu addu'o'i, tana cewa: Allahumma akfini bima indaka ajra wa ja'alha li indaka zura wa da'ani bima wuzra wa taqabbalha minni kama qabbaltaha min 'abdika Dawud alayhi salam. Kaga addu'an da take yi ke wanda ya tace shi wanda bawa Allah, shi yana goma Ibn Abbas abin da ya tafi cikin bacci shi. Shi Ibn Abbas shi kuma ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari. Suna cikin zaune, ba yi nisa ba, she wani sujada ya kama Annabi na tilawar Qur'ani. Da Annabi ya sujada, she Ibn Abbas na jin Annabi na irin wanga abubuwan da bawan Allah ya ce itaciya ta yi. Kaga wannan shi kuma addu'a ne wanda muka koyo ga yana da wannan addu'a da kake itaciya ta yi, amma ga shi Annabi ya tabbatar ya yi cikin sujada tilawar Qur'ani. Wato suna da yawa addu'o'i da ake yi, yawan biyan buƙata kuma na cikin mutum. Ya kamata in ka sujada nan a wannan lokacin, ba zallan subhana rabbiyal a'la ba ko kuma abin da ka sani da ka faɗi ba, ka nemi buƙatar ka ciki, domin akwai biyan buƙata. Mun nuna muku cewa ba dole ba ne, amma wanda ya yi Allah na mai lada, amma an baka yi baka da laifi, amma an son kai saboda kai ka kamanta abin da yake
Ma'aiki a sallallahu alaihi.
Su suna da sharafi su wannan sujada da ake yi. Ya ce sharafi sujada tilawati ma sharafi salatin nafil. Abin da ya kama sallar nafila shi ke kama sujadar tilawar Qur'ani. Min at-taharati al-hadath wal hadath, na daga sarki na dauna da na shago. Wa taharati al-makan, da wurin da ya kamata ka zama ya kamata a gyara shi. Wasu istiqbalil qibla, kai da ke tilawar Qur'ani she ba al-qibla kake fuskanta ba, she sujada ya kama ka, an so ka fuskanci al-qibla, an so ka fuskanci, amma ko ina an ya dauro kayan fuskanci, amma mafi kyawu ka fuskanci al-qibla. Wasu da aura, bai kamata a ce jikinka kuma ba al'aura ba, shine kana saye da sukuta ko kuma kana saye da nika wanda yake gabobinka ko kuma jikinka na waje, baya da kyau. An so ka gyara jikinka, ka yi wannan sujadar nan don ya sujadar ne samu shiga. Wa an yakuna fi ghairi awqatin nahyi, suka ce ya kamata kuma sujadar da za ka yi nan kai ya kasance cikin lokacin da yake an hana wasu sujada ko kuma wasu nafilfili. Wakila ya sura fihi ta'ala da dole su sujada. Wasu malama suka ce ba dole ne shi kayi sarki ko kana da wala ba, domin ba sallah ne farilla ba, abu ne da yake an so. Amma wala sauru fi ta'ala wala sauru ana ta'ala shakkan fihi kama kaddamna. Amma malama sun zance sun ce mafi ingancin zance ne shine mutum a same ka kana da wala shi ya ƙarfi. Amma Shafi'i ya halatta cewa ko da lokacin da yake ana nafila ne, in su da tilawar Qur'ani ya kama ka, mu ɗauke shi bayan la'asar ko kuma bayan sallar asuba, kana karawa Qur'ani ya kuma saba yi, sheka sujada ya kama ka, in Shafi'i ko shi a wurin shi kai wannan, saboda yana ganin ba wanda ya take wannan, don kai wannan sujada ko cewa ya wani abu ko wani da barka ciki. Kayan yawo misal tahiyatul masjid, kamar yadda ka sani tahiyatul masjid bai da lokaci, shi ma ko ya aka shigo da ji wani su suna Shafi ko ka shigo masallaci, ko da lokacin nahu ne ana nafila ne, kai nafilan ka saboda su masallaci. Wa sunnatul wudu, da kuma sunnan nan da ake na alwala, don mutumin da yake ya alwala ya kamata ya kamanta da wasu nafiloli guda biyu, yadda muka samu hadisi ya zo ya wuce na Bilalu wanda yake yawan yin annabi ce ya gane shi a cikin aljanna, da me ya samu wannan ya kuma da cewa da yawan alwala da yake yi Shi samu wannan daraja. Kai kuma kai kamanta kanka da irin wannan. Yanzu ma yayiwa fi waqtin hatta fi awqatin nahi ala ma bayyanahu fi ghairihi min hadha al-kitab wa shur'a an yakuna sujud ba'da tamam al-aya. An kuma so bayan ka karanta wannan aya da za ka yi haka ya sanar da ka haka wala so bi afta bi zalika kathirun al-kuffar wa fi ma yali bayan wa allati tasbihu. Kaga wannan shine sujudar tilawa Qur'ani. Akwai bayani da yawa da yake kusan ka zo Qur'ani ne wuri ɗaya da 15 ya kawo ana sujudar Qur'ani ciki, amma Imam Malik ya fi da 12. Itibarin da shi ya yi ciki, yana ganin su ne suka yi zance kan batun sujada, amma yana ganin ayoyi uku da ya saura su suna magana ne kan lugawi, ba su magana kan horo, ba yana zuwa kan amur ne, yana zuwa ne kan amur. Amma lamarin da suka zo cikin wani guda 12 da shi ma Malik ya fitar, yana ganin su ne suka inganta. In ka gane su kafin shi kai ka gane su an zazzana cikin kira'atul asr da muke karantawa Qur'anin mu, ka gane da 15 ne, amma kowanne kai iske malama sun ce ka yi sujada ciki ka roki Allah, Allah ya biya maka buƙatar. Ba ruwanka da wai wanga wurin ba wurin sujada ba ne, a'a yi tunda ka ga an rubuta to kai kaga wannan shine wani da mu zo muku. In Allah ya sa mun kai wani rana kuma mun lura da ayoyin da yake ana masu da tilawan Qur'ani, sannan mun muku zance kan batun sujud shukur wanda yake mutum Allah ya taimaka ya mana da alheri na murna in zai yi wannan godiya da mun da mu da ake shi kuma dukan da sharadi na ciki mutum ka kamanta da abubuwa. Hada ma yake.